Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar hamayya ta ADC ta doke APC a rumfar zaɓe ta farko a zaɓen ƙananan hukumomi na babban birnin tarayya Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Jam'iyyar ADC ta samu gagarumin nasara a rumfar zaɓe ta 76 da ke Sani Abacha Estate a Wuse Zone 4 yayin da ake ci gaba da zaɓen ƙananan hukumomi a babban birnin tarayya Abuja. Wannan shine karo na farko da jam'iyyar ta samu rinjaye a wata rumfa zaɓe da ake gudanar na cike gibi a yankin. Jaridan Daily Trust ta wallafa cewa sakamako da aka bayyana a wurin zaɓen, ADC ta samu kuri'u 7 cikin 10 da aka kaɗa. Rahotanni ya nuna cewa jam'iyyar APC ta samu biyu, ɗaya kuma aka soke shi a matsayin mara inganci da aka kaɗa da sunan jam'iyyar. Rumfar na daga cikin yankin birnin Abuja inda ɗan takarar ADC Dr. Moses Paul ya kaɗa kuri'arsa. Zaben ya fuskanci ƙarancin fitowar masu kaɗa kuri'a a wurare da dama. Dr. Paul ya bayyana cewa adadin mutane da suka fito bai kai yadda aka santa ba. Ɗan takarar ya danganta haka da takunkumin zirga-zirga da aka ayyana kafin zaɓen. A cewarsa, matakin ya hassada rudani tare da sanya wasu mazaunan yankin kasa fitowa domin kaɗa kuri'ar. Ya ce ya shafe kusan shekaru 40 yana zaune a Amak amma bai taɓa ganin irin wannan yanayi ba, wadda ya kwatanta da yanayin dokar ta ɓace. Duk da haka, ya yaba da yadda jami'an zaɓe suka gudanar da aikinsu cikin kwarewa da bin ka'ida a rumfunan zaɓe. Ɗan takarar ya yi zargin cewa wakilan jam'iyyarsa da wasu sassan kamar Takun Shara da kuma Kabusa Ward, ciki har da Dogon Gada da Shereti, sun fuskanci barazana na tsoratarwa. Ya ce an yi musu gargaɗin cewa za a cutar da su, lamarin da ya ce yana da nufin daƙile masu zaɓe tare da karkatar da sakamakon zaɓe. Hakan kuma ya yi ikirarin cewa ana sayin kuri'un wasu sassan babban birnin tarayya, yana mai jaddada cewa hakan laifi ne a ƙarƙashin dokar zaɓe. Duk da ƙalubalen, Dr. Paul ya nuna kwarin gwiwan cewa muradin al'umma ne zai yi nasara a ƙarshen kafa kuri'an wannan rana. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su tsaya tsayin daka wajen kare hakkinsu na zaɓe tare da kin amincewa da duk wata barazana ko matsin lamba daga kowace ɓangare. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.